Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan uwa masu albarka da kuke bibiyan mu a cikin wannan gida namu. Barkanku da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin summa amin. Ga dukkanin waɗanda suke ta bibiyan mu a cikin wannan shafi namu, to muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya magance musu dukkanin matsalolinsu. Allah kuma ya biya dukkanin buƙatu. Alhamdulillahi, yau mun kawo muku sirri na samun aiki ko kuma neman jari, wanda Allah ya jarabce shi da rashin jari ko jarinsa ya lalace. In dai ba jifanka aka yi ba ko kuma ba wato matsala wacce ta shafi iska ba, to in sha Allah wanda ya kai wannan sirri ko kika yi wannan sirri, za a samu abin da ake so in sha Allahu cikin gaggawa. Wannan sirri kamar yadda ake gani, wannan hatimi ake rubutawa a jikin farar takarda wacce babu zane a jikinta. Eh, babu zane a jikinta, to ita ake samu a rubuta wannan sirri, wannan hatimi. Duk abin da aka gani za a rubuta. Eh, bayan an rubuta sai a naɗe laya. Eh, idan an naɗe wannan layar, 'yar ƙarama za a yi. Eh, ana so a samu takardar 'yar ƙararrama. Eh, daga nan ƙasa, wato bayan an gama rubutawan, an naɗe wannan layar, to shikenan za a samu kan carbi, ladani na carbi. Wani zai ce bai san ladanin carbi ba, ladani ba. Eh, to a cikin alamomin nan, manyan alamominsa guda uku, to babban, wanda duk abin da za a fara na jan carbi daga shi ne ake farawa. To shi ne ake cewa ladani, wasu kuma su ce limami. Yauwa, to a kansa ake ɗaura layar. Sai a zauna a yi wuridin wallahu galibun ala amrihi. Wallahu galibun ala amrihi. Eh, amma kafin a fara wuridin ana so a yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. Eh, bayan an yi shi kenan sai a fara wallahu galibun ala amrihi, wallahu galibun ala amrihi, sai an yi 7,000. Kuma zama ɗaya ne ake. Yauwa, to haka za a yi wannan sirri tsawon kwana 9. Kullum ana so a yi, ba a yin fashi. Eh, in sha Allahu, kuma ana yin sa da safe ko da rana ko da daddare. Eh, ana so a cika dai wannan ƙa'ida ta kwana 9 in sha Allahu, ko kuma a yi kwana 12, duka ana iya yi. To in sha Allahu, in dai Allah ya sa mutum ma dai ba a cikin wani yanayi na jifa ko wani matsala yake ciki ba, to in sha Allahu wani da mafi yawancin mutane ma kafin su gama Allah yake kawo mafita, ya kawo yadda za a yi ko kuma ya kawo jarin ko kuma Allah ya kawo aikin yi. Allah dai sai ya kawo yadda za a samu rufin asiri. Eh, in sha Allahu ta'ala wannan sirri sai a yi ƙoƙari a jarraba. In sha Allahu Allah ya bamu dacewa, ya taimake mu, ya biya dukkanin buƙatunmu. Alhamdulillah, masha Allah.